Fansa littafi na 11 kuma littafi na ƙarshe insha Allah. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa, sabban sa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Fansa littafi na 11 kuma littafi na ƙarshe. Littafin da ya samu rubutu daga Khadija, wato Dija Waziri, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wannan ke karanto muku shi. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda to rana dai bata ƙarya, yau ne ranar da za a ci gaba da gudanar da shari'a. Kotu ya cika dam da jama'a, dan ma yau jama'ar ma ta fi na kullum. Lawyers duk sun zo, Isa Sabida ma ya je yau. Tsakanin Barista Abbas da Barista Sanusi babu abun da ke tsakanin su sai hararan juna. Barista Sanusi sai dariyar mugunta kawai yake musu tare da jifan su da wani irin kallo. A littafin da ya gabata masu saurare a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. To ku dai ko kotu dai ya yi shiru, shigowan kuliya kawai ake jira. Isa Safi da kau sai washe baki yake kamar gonar auduga. Hajiya Khadija da ta ji cewa Isa Safi da zai zo sai ta ƙi ziyartar kotun. Su Malika kam na tsaye wurin da aka tanadar musu ita da sauran 'yan uwanta da duk ma tsoro ya kama su ganin Isa Safida. Malika kam kanta na sunkuye sai zubar da kwallar bakin ciki rashin mutuwar Izza Safida take. Hajiya matar Jaji Mutar da sauran 'yan uwanta su ma sun zo sun yi jugum-jugum, babu ma wani mai walwala ma a cikin su. Karfe 12 na cika suka buɗe ƙofa, suka ji ƙofar kotun, kowa hankalin shi ya koma kan ƙofar kotun da ake budewa. 'Yan jarida ne suka fara shigowa tare da masu bidiyo, suka nemi wuri suka tsatsaya, sannan daga baya sai ga Jaji Muktar ya fito daga motar shi cikin kaya irin nasu. Babu ma abin da yake sai dai murmushi a tare da ɗagawa mutane hannu. Ya nufi cikin kotun, kafin ya ƙarasa har ma Isa Safi da sun hango shi. Wani gumi Isa Safi ya fara jin yana karyo mishi. Shi ko Barista Sanusi hular kanshi ya cire ya fara cizon yatsa. Yana ƙarasowa kotu ta kaure da surutu tare da mamaki da al'ajabi. Sanda Malika ta hango Muktar bata san ma sanda ta yi saurin rugawa inda yake ta rungumo shi ba. Wayyo daɗi, ku zo ku ga irin farin cikin family ɗin Dr. Muktar suka tsinci kansu a ciki mara fasaltuwa. Barista Minal ko ɗaga hannuwa sama tai tana godewa Allah da cewar wannan al'amari na mutuwar Muktar ba gaskiya ba ne. Da ƙyar dai Malika ta saki Muktar ta tafi gurin zaman sa ya zauna saman kowa ya zauna. Aka yi shiru don za a fara gudanar da shari'a. Babu ɓata lokaci kuliya ya ba da damar ci gaba da gudanar da shari'a. Barista Sanusi kasa miƙewa yayi don ma duk jikin shi yayi sanyi. Isa Safida ko ya zuba masa ido yana jiran ya gama tashinsa, amma san ma Barista Sanusi ya kasa komai. Dagowa alƙali ya fuskar shi ɗauke da murmushi, da ka gan shi ma yau ka san ma yana cikin farin ciki mara iyaka. Ya ce, lauyan waɗanda ma suka kawo ƙara, kai fa muke jira, ko baka da abun cewa ne? A sanye Barista Sanusi miƙe ya ce, ya mai girman mai shari'a, bana da abu. Kafin ma ya ƙarasa furta abin da zai ce, Isa Safi da ya tashi cikin zafin nama ya ce, kar ka raina mana hankali mana, ya za ka ce baka da abun cewa bayan ma ga shaidu ma mun zo da su? Uliya ne ya buga kundin gabansa ya ce, tafi da nan ba gurin faɗa ba ne. Ka bari idan ma kun fita kwayi, idan kuma ka ƙi kotu za ta ɗauki mataki a kanka. Cikin jin haushin Isa Safi da ya koma ya zauna tare da cire babbar rigar da ya sa, yana share gumin kanshi. Shi ko alƙali koma ya ci gaba da wasu 'yan rubuce-rubucensa. Barista Abbas ne ya yi daidai da kunnen Barista Sanusi ya ce, kar ka yi give up mana, ko ka manta waye kai ne? Baka wasa fa. Wani mugun harara Barista Sanusi ya jefa wa Barista Abbas. Shi ko Barista Abbas ya biye shi da wani murmushi mai alamar tuhuma a cikin. Sai da kuliya ya jima kafin ya dago ya ce, lauyan waɗanda ma ake tuhuma, ku kuna da abun cewa? Da sauri Barista Abbas da confidence ɗinsa ya miƙe ya ce, eh. Nan ya fita ya nemi izinin kotu ta bashi damar gabatar da shaidarsa. Babu ɓata lokaci kuliya ya ce, kotu ta baka dama. Nan Barista Abbas ya kira Alhaji Sani don gabatar da shaida. Babu ɓata lokaci Alhaji Sani ya fito gaban kotu. Ganin Alhaji Sani ba ƙaramin rikita SSP da yi ba tare da Barista Sanusi. To masu saurare, ba lallai ku gane Alhaji Sani ba, to ba kowa ba ne sai wannan ɗan jaridan da suka yi magana lokacin da aka ce Muktar ya mutu. Ina fatan dai kun fahimta. Nan Alhaji Sani ya rantsuwa da Allah akan ba zai faɗi komai ba face gaskiya, ya kuma gabatar da kanshi. Sannan Barista Abbas ya fara masa tambaya kamar haka. Malam Sani, muna so da Allah kai wa kotu bayanin abin da ka ji SSP da suke faɗi ranar 20 ga watan uku shekara ta 2017 a babban asibitin da ke garin Abuja. Malam Sani da confidence ɗin shi ya fara magana. To, ranar na je hospital wurin Alhaji Tafida dan na gaida shi. To da yake mun ma saba da shi sosai, bayan ma na gaishe shi na fito zan tafi, sai na tsaya wurin window ɗin ɗakin ina waya. To a lokacin ne ma na ji suna maganar kashe Muktar sabida.
Sun san ma idan sun ma bar shi doron ƙasa ba za su yi nasara ba. To gudun ma kar su ƙaryata ni yasa na yi recording a wayata. Wani gumi ne ya sassafe da ya fara ji kamar ya fara kwaranyowa, nan da nan ya fara nadamar abin da yake aikatawa. Oh, rayuwa kenan. Dama an ce akwai ranar ƙin dillanci, ranar wanka kuma ba ɓoyen cibiya. Ya Ubangiji, ka sa duk abin da za mu yi a rayuwa ya zama na muna da gaskiya da amana. Ka hane mu da yin zalunci, ka hane mu da yin zalunci da kwaɗayi da hangen abun, ka hane mu da yin zalunci da kwaɗayi da hangen abun wani. Amin ya Allah. Nan Barista Abbas ya kuma jefa Malam Sani wata tambaya da ya sa gaban Barista Sanusi matuƙar faɗuwa. Malam Sani, ko za ka iya sanar da kotu cewa Isa Safi da shi da wa ka same su a ɗakin? Eh, wannan ba mai wuya ba ne. Shi da lauyansa ne Barista Sanusi. Da sauri Barista Sanusi ya miƙe ya ce, wallahi ƙarya kake, sharri ne kawai za ka min. Yana nuna shi da ɗan yatsa. Kuliya ne ya kalle shi ya ce, ka fi kowa sanin dokar kotu. To ka natsu. Nan ya koma ya zauna yana haƙi. Ita ko Barista Minar sai satan kallon shi take tana murmushi. Nan Barista Abbas ya ci gaba da wa Malam Sani tambayoyi. Da ƙarshe ya karɓi wayan shi ya sa rekod ɗin ya miƙa wa kuliya, kowa ya je. Mutane ba sai suka fara salati ba, daga masu Allah wadai sai masu zagi. Shi ko ya sabbi da ya ma rasa mai ke masa daɗi. Nan Barista Abbas ya koma ya zauna, kuliya ya tambayi lauyan waɗanda ma ake tuhuma ko yana ma da abin da zai ce wa Alhaji Sani. Barista Sanusi ya girgiza kai alamar a'a. Rubuce-rubuce Muktar ya shiga sai da ya shafe wurin mintuna 20 yana yi, sannan ya ɗago ya ce, ko akwai mai magana? Kafin Barista Abbas ya miƙe suka ji murya daga ƙofar shigowa kotu kamar haka: akwai mai magana ya mai girma mai shari'a. Gaba ɗaya 'yan kotu suka mai da hankalinsu kan mai magana. Isa Safi da wa zai gani in ba PA ɗin shi ba? Da sauri ya je inda yake riƙo hannuwan shi yana kiran sunan shi yana cewa, ƙarshen ƙarya ta zo, na jima ina neman ka, ka zo ka ba da shaida, amma na rasa ma inda zan same ka. Bangaje ya safi da PA ɗin yayi ce, wallahi dalla matsa ka ban guri, azzalumin banza kai, ko za a yi wa mutane shaida har ma a maka, ina kake da kima ma da darajar da har ma za a maka haka? Ai yau taka ta ƙare wallahi. Nan ya ƙarasa shiga har gaban kuliya ya je ya duka sannan ya ce, ya mai girma mai shari'a, ni na san meye babban laifi, ni mai babban laifi ne, ban yi ma niyyan ma bayyana kaina ba, amma da na ga dai an kama yaran da ba su ji ba ba su gani ba akan laifin da babu su babu hannunsu a ciki, yasa ma nace bari na zo na wanke su a idon duniya. Ina so wannan kotu mai adalci da ta bani dama don ma ba da shaida tare da kwakwaran hujja na ba tare da wani matsala ba. Shi dai ya safi da sakin baki yana kallon ikon Allah. Da sauri Barista Abbas ya miƙe tsaye ya ɗan rusuna ya ce, ya mai girma mai shari'a, ina so kotu mai adalci da ta ba wa wannan bawan Allah damar faɗan abin da ke bakin shi. Da murmushi Judge Muktar ya gyara zama na gilashin da ke fuskar shi ya ce kotu ta ba shi dama. Nan Barista Abbas ɗin ya fito ya sa fiye ya rantsuwa da Allah cewa ba zai faɗi komai ba face gaskiya. Sannan ya fara magana kamar haka. Sunana Jabir Abubakar Ishak, ni ɗan asalin garin Kano ne. Jin an ambaci Abubakar Ishak ya sa Isa Safi da zaro ido tare da razana. Mahaifina ya san Isa Safi da sosai kuma ma ya san amintarsu da mahaifin wa'annan bayan Allah. Ya nuna su Malika ya ci gaba da cewa mahaifina tsiran mutuncin shi da mutuwar ƙanin mahaifin su Malika sati 2 ne, kuma ma ba komai ba ne ya kashe shi face wannan fasikin kuma azzalumi. Ya nuna Isa Safida. Cikin zafin nama Fadil ya miƙe zai yi rigima, Isa Safida ya yi saurin riƙe shi ya ce bar shi. Ya ci gaba da cewa shine sanadiyar mutuwan iyayena. Mahaifina shine ɗan jaridan da ya yi niyyar taimakon su Malika lokacin da wannan azzalumi ya lalata wa mahaifiyarsu rayuwa, amma da yake shi mugu ne sai ya kashe shi. Ba zan taɓa mantawa ba, ranar Litinin da misalin ƙarfe 3 dare muna kwance a ɗaki ni da yayata, wadda ma a lokacin ba za ta wuce shekara 15 ba a lokacin, ni kuma ina ƙarami amma da wayona. Iyayenmu kuma suna ɗaki suna, sai dai kawai muka ji buga ƙofa kamar ma za su fasa ƙofar gidan. Da sauri sauri mahaifina ya je buɗe, mahaifiyata kuma a tsorace ta shigo ɗakin mu ta samu duk ma mun tashi, don mu ma mun tsorata da bugun ƙofar da suka yi. Nan ma muka fito falo gaba ɗaya mu muna jiran dawowan baba. Kawai dai muka ji yana salati. Da sauri sauri mahaifiyarmu ta ɓoye mu cikin wani tebur da ke falon. Kafin su shigo ta ce kuma kar na fito. Ina kallon wasu mutane wurin su bakwai suka shigo, kuma ma da gani duk abokanansa ne. Ɗaya ya tuso mahaifina da bindiga har tsakiyar falonsu suka ce Da shi da mamata duk su tsuguna, haka kuwa aka yi. Shi kuma mahaifina buga masa ƙasan bindiga suka ce shi ma ya rusuna, nan ya rusuna ya ɗaga hannayen shi. Ina kallon SS Safi da ya zo da wannan baƙar fuskar tashi kamar ma na gorilla, ya ce ba mu bidiyo ɗin da kai. Nan mahaifina ya ce wallahi ba zai ba su ba, sai dai su kashe shi. Suka yi suka yi ya hana su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ido na SS Safi da ya danna masa bindiga tsakiyar kansa ya faɗi a gurin a mace. Faɗuwarsa ce ya sa mama kukan kura ta miƙe za ta fice, suka harbe ta a ƙafa. Ita ma ta faɗi, suka yi kanta a kanta faɗa musu inda kyamaras ɗin yake. Ta ƙi, shine ma ita ma suka harbe ta a ciki gudun ma kar ta tona musu asiri. Kuka sosai fiye ɗin ke yi, ya ci gaba da cewa hakan duk bai ishe su ba, sai da suka ma ketawa yayata haddi dukkaninsu bakwai. Don wanda ma ya sa har sai ma da ta amsa kiran Allah a lokacin tsabar wahala, kuma ma ido na duk aka yi komai, duk ma kuma na gane mutanen da aka tafi da su. Kasa kuka na yi kuma na kasa ihu. Haka dai aka zo aka kwashe su, aka musu wanka, aka kai su makwancinsu. Ya zama na bana da kowa sai Allah, gashi dama ba mu san ma inda ƴan uwan mahaifinmu suke ba. To kun ji labari na. To tun daga wannan rana na kullace sai Safira da abokansa akan sai na ɗauki fansan abin da suka yi wa family na. Tun daga ranar da na tsani maza kuma ma na daina tsoron kowa. Dalilin da ya sa ma na je gidan SS Safida bayan shekaru masu yawa a matsayin PA ɗin shi don ma na rama cin mutuncin da ya mun ne. Yana dariya ya ce, na san za ku yi mamakin abin da zan faɗa yanzu. Ni ne MK ɗin nan da yake kisa gidan SS Safida, kuma duk kisan da ake a gidan ni nake yi, kuma ni ne na kashe Ambassador Rabi da hannuna, kuma ni ne yunkurin kashe SS Safida. Wallahi da na ji cewa bai mutu ba, ba ƙaramin baƙin ciki na shiga ba. Ni ne dai mutumin da ya ɗauki Fahad, kuma insha Allah yau za ku gan shi. Yana rufe baki sai ga faɗin ya shigo, wayyo daɗi. Hajiya na ganin shi da gudu ta je ta rungume shi. Nan fa kotu ya ƙara kaurewa da surutu, masu bidiyo ko sai ɗauka suke. Isa Safira kama babu abin da yake sai harara, zufa da zaro ido kawai yake na mujiya yake yi. George Muktar ya yi matuƙar farin cikin ganin ɗan nasa, amma san ma ya ƙi miƙewa ya je ya same shi. Malika ma ta yi yunƙurin zuwa, amma fir 'yan sandan da ke kusa da su suka hana ta. Da George Muktar ya ga ihu da surutun da ake yayi yawa, da sauri ya buga kundin gabansa, babu shiri kowa ya shiru, aka ci gaba da sauraron ƙara. PA ne ya ci gaba da magana kamar haka: ya mai girma mai shari'a, a shirye nake da duk wani hukunci ma da za ku yanke min, dan ma dama ni ma na san ba mai nisan kwana ba ne, na riga da na sadaukar da rayuwata ma family na, kuma alhamdulillah burina ya cika. A shirye nake da karɓan duk wani hukuncin da za ku yanke min. Yana yi yana dariya ya ci gaba da cewa ni na san ma na yi kuskure a rayuwa, kuma ma bana fatan ma mutum ya yi hali irin nawa. Ni ma sai daga baya ma na gane cewa ma haƙuri abu ne mai kyau. Annabi ya yi gaskiya da ya ce duk abin da aka mana mu zama masu juriya da haƙuri a kan shi. Na so yin hakan tun farko, amma idona ya rufe saboda raɗaɗi da zafin abin da aka mun ya sa ma na kasa ganewa. Ya ƴan uwana, ina ƙara jaddada muku akan mu dinga haƙuri da duk abin da ya same mu. Wata rana an tambayi annabin tsira da aminci su tabbata a gare shi cewa menene haƙuri? Sai annabi ya ce juriya kan baƙin ciki, yin raha ga maƙi, cire girman kai, karɓan uzuri gurin da ka san ma babu gaskiya, yafiya ga wanda ya cuce ka. To kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya, mu dinga haƙuri, wata rana zai zame mana alkhairi. Laifi kowa ana yi kuma ana yi masa kuma yana yi, amma masu rauni suke ɗaukar fansa, masu ƙarfi su suke yafewa Allah. Masu ƙarfi su suke yafewa. Allah ya sa ku yi amfani da saƙon da nake son isar muku da shi. Amin. Bayan fiye ya gama faɗar duk abin da zai faɗa ne duka, Barista Abbas ya kalle shi ya ce ko ma za ka ba mu wata shaidar da zai sa ma kotun nan mai adalci ta yadda da duk abin da ka faɗa ba tare da wasiwasi ko kokonto ba? Murmushi fiye ɗin ya ce ina da ƙwaƙƙwaran hujjoji tare da kuma shaidata, yanzu kuma zan fito da su. Memories na cameras ɗin da Malikan ta sa gidan SS tafi da ni ne na kwashe su bayan na yi aika-aikan da zan yi ranar. Dix ma kuma ni na ɗauke su. Bayan ma haka ina da record ɗin ranar ma da SS tafi da aka ce ya ba da aminin shi. Barista Abbas ya ce to mu muna buƙatar ka ba mu su don kowa ma ya ji irin cin zarafin da wannan bawan Allah ya yi wa wa'ancan bayin Allah. Ya nuna inda su SS su Malika Ke tsaye ya nuna su ya ce irin cin zarafin da wannan bawan Allah ya ma wa'ancan bayan Allah. Babu ɓata lokaci fiye ya ɗauko duka abubuwan da ya faɗa ya miƙa Barista Abbas, ya karɓa ya saka memory ɗin a cikin wata system ya kunna, sannan ya miƙa wa Kuliya. Nan kowa ya ga zahirin cewa fiye shi ya kashe Rabi kuma shi ne ya yunƙurin kashe SS Safira. Babu abin da ba a gani ba, duk abin da SS Safira ke a gidan shi, har ranar da Malika ma ta ɗauki takardun kamfani ɗin shi duk sai da suka gani. Mamaki ya cika kowa a gurin, barin ma family ɗin SS Safira, dan ma ba su taɓa ma tsammanin shi ba su taɓa tsammanin shi ba ne. Ba su taɓa tsammanin shi mutum ne mara gaskiya ba. Haka Barista Abbas ya yi ta sawa har ma ya zo kan ranar da SS Safida ya bada baban su Malika lokacin da aka sa rekod ɗin, ba ƙaramin tada wa SS Safida hankali ya ba, ba shi kaɗai ba har ma Barista Sanusi sai da gaban shi ya yi matuƙar tashi tare da tawagansa. Su ma duk sai da ma suka razana. Nan fa SS Safida ya faɗa duniyar tunanin irin hukuncin ma da za a yanke masa. Haka dai duk Barista Abbas ma ya gama sawa sannan ya koma ya zauna. Kuliya ya jima yana wasu 'yan rubuce-rubuce sai da ya kusa kaiwa wurin awa ɗaya sannan ya ɗago ya fara magana kamar haka. Lauyan waɗanda ake tuhuma, ko kana da abun cewa? Barista Sanusi da duk jikin shi yayi sanyi, shi ma yana tunanin hukuncin da za a yanke masa a matsayin shi na lauya da aka haɗa baki da shi don kisa. Ya miƙe tsaye ya ce, ya mai girma mai shari'a, bana da abun cewa. Gyara takardun da ke gaban shi Kuliya ya yi sannan ya yi gyaran murya ya ce, bari mu je break mu dawo, idan kuna da abun faɗa sai ku faɗi bayan mun dawo. Ya tashi ya fice. Haba, nan da nan 'yan jarida suka yo kan SSP da suna masa tambayoyi, mutane kowa ya fara fita. Barista Sanusi kan ma kasa tashi yayi, duk ma kunya ta bi ta ishe shi, haka ma SS Safida. Barista Sanusi kan ma tashi ya gagara, duk kunya ta bi ta ishe shi, haka ma SS Safida. Barista Abbas da Barista Minal ne suka nufo inda Barista Sanusi ke zaune. Da murmushi Barista Minal ta fara cewa, duniya kenan, dama an ce abin da yake baka tsoro wata rana shine zai baka tausayi. Duk mulkinka wata rana sai ta mayar da kai kaskantacce. Abin da kake ganin alkhairi ne wata rana zai iya zama maka sharri. Idan ma kana ganin kafi kowa, wata rana za ka ga wanda ya fi ka. Duniya fa kenan. Barista Sanusi, ko za ka iya mata na furucinka a kaina ranar da muka fito a shiga kotu na biyu? Ina nasaran taka? Ai dama Allah baya barin haƙƙin wani don wani wai yau wa gari ya wayawa. Waye ya ji kunya? To ina mai baka shawara akan duk abin da zaka aikata na rayuwa ya zama na kana yin shi tsakaninka da Allah, to zaka ga daidai a rayuwarka. Barista Sanusi duk ya ji abin da Minal ɗin take faɗa kuma ya ɗauka. Shi dai kawai bai ce da su komai ba har ma suka gama suka fice, suka bar shi cikin gurin sai nadama da dana sani yake, shi ma tashi yayi fice. Ƙarfe 5:30 na rana aka dawo daga break. Kotu ya kuma ya cika sosai don ma mutane sun kuma karuwa. Judge Muktar na zaune hannun shi riƙe da pencil sai bin 'yan kotun yake da kallo. Ɗaya bayan ɗaya har ma ya kai kan Malika yana kallon ta, ya ga ita ma shi take kallo. Murmushi ya yi mata mai cike da jin daɗi, ita ma ta mayar masa, sannan ya ɗaga duban shi daga gare ta ya koma kan Barista Sanusi ya ce, lauyan waɗanda ma suke ƙara, ko akwai abin ma da za ku ce? Nan Barista Sanusi ya girgiza kai alamar a'a. Nan ya tambayi su Barista Abbas ma kowa suna da abin faɗa, suka ce a'a. Kallon yan sassafi da ya yi fuska a ɗaure ya ce, tafi da duk ka ji ba abin da aka faɗa a kanka ko? Yanzu ma duk abubuwan da kai me ya ƙare ka da shi? Ya kake ji a yanzu? Babu abin da ke shimfiɗe a fuskan SS Safida sai kunya, kuma duk wanda ya gan shi ma ya san yana cike da tsantsar nadama. Bai iya cewa da alƙali komai ba. Shi ko George Muktar dukufa yayi ya fara rubuce-rubuce tsawon lokaci na gaske. Lokaci guda ko kotu ya tsit, babu karan da ke tashi sai ma 'yan maganganun mutane ƙasa-ƙasa kus-kus wanda ba za a rasa ba. Bayan shuɗewan wasu lokaci alƙali ya ɗago tare da gyaran takardun gaban shi, yana mai ci gaba da kallon jama'ar da ke zaune a gaban shi, ya fara jawabi kamar haka. Ina so kowa ya natsu ya saurari abin da zan ce. Ni Justice Muktar Garba zan yanke hukunci tsakanin Alhaji Suleiman Salisu Tafida da ke ƙaramin family ɗin Alhaji Tafida da ke ƙaran family ɗin Alhaji Salisu Naira. Ya ɗan gyara zamansa ya ce, wannan kotu mai adalci ta kama Alhaji Tafida da laifin kisa wanda kotu ta tabbatar da hakan kuma tare da ƙwaƙƙwaran hujjoji ta gamsu. Saboda haka kotu za ta ci taron shi na naira miliyan 5. Jabir, ka yi ƙoƙari da har ma ka iya bayyana kanka, duba da rashin wahalar da mu da kai.
Kotu ta yanke maka hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekara 5 tare da cinka tara naira miliyan 1 bisa wahalan da ka sa wa'annan yara suka yi. Kai kuma Alhaji Tafi da kotu ta yanke maka hukuncin life in prison tare da taron naira miliyan 5 kacal. Sai da ɗan numfasa ya ƙara da cewa barista, sannan sai kuma idan an gama shari'a za a karɓi hukuncinka bisa daidai da laifinka, don ma masu hali irin naka su ma su gyara. A ƙarshe ya ce mai ƙara da wanda ake ƙara su ma suna da damar ɗaga shari'a daga inda hukuncin bai gamshe su ba su kai inda ya kamata. Ya buga kundin gaban shi ya harba kayan shi ya miƙe fice. Bayan fitar alƙali kotun ta ɗauki kiɗima da hayaniya, suna biya ma Nur, Anti Fatima babu ma abin da suke sai kuka da Allah wadai da hali irin na mahaifinsu. Ikon Allah yau ga SS Tafi yana ƙwalla. A lalle yau yayi nadama. Malika kau kasa koda motsi ta tsabar farin ciki. Barista Minal ce ta nufo inda ma take. Ta mika mata hannu tana murmushi ta ce congratulations Malika, you are free now. Allah ya kare gaba ko? Wani murna da farin ciki Malikan ta tsinci kanta ciki, babu shiri ta tsuguna tana cewa thanks for your help Barista Minal, Allah ya biya ki da gidan aljanna. Murmushi Minal ta yi ta ce amin Malika, ni zan wuce Bauchi yau. To Allah ya kiyaye hanya, ki gaishe min da Barista Fati, insha Allah zan kawo mata ziyara, cewar Malika. Minal ta ce insha Allah za ta ji, na tafi kar na yi dare, sai kin zo. Nan suka yi sallama. Fitowa su Malika suka yi daga cikin kotun, kowa sai congrats yake musu. Yan jarida ko sai bin su suke, sassafe da ma an fito da su an sa su a mota sun wuce gidan yari. Su Malika na fitowa ta ga Fahad, kasa ɓoye farin cikin da take ciki ta yi. Sauri ta yi ta shige ta rungumo shi tana welcome home. Yayana, I miss you so much. Alhamdulillah. Tunda dai Allah ya damin da kai lafiya. I love you to the moon and back. Ina son ka, ina son ka yayana. Da sauri faɗin ya sake ta yana kallon ta ya ce me kika ce Diana? Sai lokacin ta ji kunya ta kama ta, dan ma ita duk ma bata san ma ta faɗa ba. Kulle idon ta yi wai ita kunya, ta ce babu abin da nace yayana, ka daina ce min Diana, sunana Malika. Ta ɗan yi murmushi ta ɗan yi gurin swajiya dan ma kunyar shi take jin. Bayan shekara 11 abubuwa da dama sun faru, ciki har da auren su Malika da su Nabiya, wanda a halin yanzu ma har da yaran su, inda Malika ma ta aure fa Zara kuma ta aure Barista Abbas. Ahlan ma ta samu wani mai son ta ta aura. SS tafi da kuwa Allah ya yi masa rasuwa sakamakon ciwon zuciya da ya addabe shi da kuma tsantsar wahala da yake sha a gidan yari. Kausar kuma har ma ta graduation a jami'ar Bayero da ke garin Kano a fannin lafiya. Yaran SS Tafida sun yi nadama sosai kuma ma yanzu sun zama cikin family ɗin Dr. Muktar. Hajiya Khadija ta samu miji ta yi aure. To a gurguje bari in leƙa muku family ɗin su Malika. Gida ne katon gaske Dr. Muktar ya gina na alfarma, duk ma wanda ya ga gidan kasan gidan attajiri mai kuɗi ne waɗanda naira ma ta zauna masa. Wasu fararen yara da baƙaƙe ne na gani wurin su shida sai wasan guje-guje suke a farfajiyar gidan, kowanne gwanin ban sha'awa, ga dukkanin alamu ma jikokin Dr. Muktar ne. Wasu na gani mace da namiji farare sal sal da su sun yi wurin gadin ɗin gidan suna guje-guje. Mace ma ba za ta wuce shekara 5 ba, sai kuma namijin shekara 7, kuma kamar su ɗaya da Malika. Hakan ya sa ma na gane cewa yaranta ne su. Cikin gidan na ƙarasa kai, abun ma da na gani ya bala'in burge ni. Su Malika ne zaune cikin wasu 'yan ƙaton falo, kowace ma kusa da mijinta, suna hira cikin raha ma da jin daɗi. George Muktar da Hajiya suna kan kujera sai murmushi suke. Hajiya sanye da tabarau a idonta, ta alaman mata tsufa, duk alaman tsufa ma ya bayyana kan fuskarta. Malika na hango sai zabgawa Fahad shagwaba take, sai ka ce wata baby kuma a gaban surkunayenta. Haɗa ido muka yi da ita, na ɗaga mata hannu, fuskar ta ɗauke da fara'a, na ce happy new life. Da ƙarfi wanda ma na san 'yan falon gaba ɗaya ma za su je, hakan yasa kuma suka ɗago suka zuba min ido. Da murmushi shimfiɗe a fuskarta ta ce thank you. Na ga ta cillo min wani abu, da sauri na cafke, na ga ashe ma makullin mota ne ta bani kyauta. A hakan nan dai duka duka a nan gudun na dakata, sai mun haɗa littafi na gaba. Gargaba ku ce min da gaske ne makullin motar nan, karya nake muku, ba da gaske ba ne, ni kan ba bani makullin mota ba. Duka duka a nan gudun na dakata. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai da ya bani iko na kawo ƙarshen wannan labari. Kuskuren da na yi Allah ka yafe mana baki ɗaya. Allah ka yafe min kuskuren da na yi. Allah ka sa mutane su amfana da abin da ke cikin wannan labari bisa yanayin da ya zo. Allah Ubangiji ka ba mu ikon yin ƙoƙari ganin mun kalla mun yadda muka yi bakin ƙoƙarin mu, mun ka kalli mun faranta wa mutane. Allah Ubangiji ka taimake mu da taimakonka. Allah Ubangiji ka suturta mu da suturtawanka. Allah Ubangiji ka azarta mu da azartawanka. Allah Ubangiji ka kare mu baki ɗaya.